Labaran duniya daga Dala 360.
A cikin labaran za ku ji cewa Najeriya ta bayyana damuwarta kan fitar da Mali, Burkina Faso da Nijar daga ƙungiyar ECOWAS. Ma'aikatan CBN guda 1,500 ne za su koma sabon ofishinsu da ke Iko a jihar Legas. Wani ɗan majalisa ya fashe da kuka ana cikin zaman majalisa a jihar Ekiti. Daga ƙetare, wani kotu a Ghana ta yanke wa mutane 12 hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same su da laifin kisan wani soja shekaru 7 da suka gabata. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna Laraba 19 ga watan Rajab shekarar 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan Janairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Basma Abubakar Yankaba. Najeriya ta bayyana damuwarta kan kalaman gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar na ayyana fitar da ƙasashen Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Arewa ECOWAS. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin waje ta fitar, ta bayyana irin hidimar da ƙungiyar ta ECOWAS ta yi na tsawon rabin ƙarni wajen tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban dimokuraɗiyya a yankin Sahel. Ta yi bayanin cewa Najeriya tana goyon bayan matakin ECOWAS na ci gaba da ƙarfafa yunƙuri, 'yanci da walwalar dukkan 'yan ƙasashen mambobinta. Sanarwar ta ƙara da cewa Najeriya ta yi aiki bisa kyakkyawan yaƙinin ganin an shawo kan matsalolin da ƙalubalen cikin gida. Kazalika ta ƙara da cewa ƙofofin Najeriya a buɗe suke domin tattaunawa da ƙasashen Burkina Faso, Nijar da Mali, ta yanda dukkan al'ummar yankin za su ci gaba da cin moriyar bunƙasar tattalin arziki da ci gaban dimokuraɗiyya da ƙungiyar ta yi amanna da ita. Wani ɗan majalisar wakilan Najeriya ya fashe da kuka a ranar Talata a zauren majalisar yayin da yake magana kan matsalar rashin tsaro a jiharsa, duk da yake matsalar tsaron ta ƙara ta'azzara a faɗin ƙasar nan, inda kusan kullum ake samun rahotannin kashe-kashe da garkuwa da mutane. Ɗan majalisar ya mayar da hankali ne kan sabon lamarin da ya faru a jiharsa a zauren majalisar wakilan. Akin Rotimi, mai magana da yawun majalisar, ya fashe da kuka a lokacin da yake karanta ƙudurin kan kashe wasu sarakuna biyu a jihar Ekiti ranar Litinin. Cewar rahoton ya ce an samu ƙaruwar aikata miyagun laifuka a mazaɓar tarayya ta Ekiti ta Arewa a 'yan kwanakin nan, wanda ke haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Mr. Rotimi ya sanar da abokan aikinsa cewa wasu da ba a san ko su waye ba ne suka kashe sarakunan biyu. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube da TikTok a Dala 360 ko a Instagram Dala 360 ko a shafinmu na Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar mu ta WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Ma'aikatan CBN guda 1,500 ne za su koma sabon ofishinsu da ke Iko a jihar Legas. Aƙalla ma'aikatar 1,500 na Babban Bankin ƙasar CBN ne a ranar Juma'a za su koma bakin aiki a sabon ofishinsu da ke Iko.
Bayan sauya harƙallar babban bankin zuwa Legas. Wata majiya daga babban bankin ta bayyana duk ƙorafe-ƙorafen jama'a, har yanzu bankin bai sauya shirinsa na sauya matsugunin sashen bankin ba. Majiyar ta ce duk da haka waɗanda sunayensu ya fito za su koma bakin aiki a ranar Juma'a mai zuwa. Sabon ci gaban na zuwa ne bayan matakin da shugaban bankin na sauya wasu sassa zuwa Legas saboda tsaron ma'aikata da bunƙasa harkokin bankin tare da rage cunkoso a hedikwatar babban bankin CBN. Ya ce matakin ya zama wajibi ne lura da dalilai da dama, ciki har da buƙatar haɗin gwiwa domin samar da kyakkyawan yanayi ga ma'aikata. Bankin ya ƙara da cewa matakin ya yi daidai da dokokin da suka kafa bankin, saboda bayanan da ke gargaɗi kan cunkoson ma'aikata a babban ofishin bankin. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Wata kotu a Ghana ta yanke wa mutane 12 hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same su da laifin kisan wani soja shekaru 7 da suka gabata. Suna cikin mutane 14 ake zargi da kisan sojan ta hanyar cinna masa wuta a Mayun 2017 a yankin Denkyira Obuasi, lamarin da ya tayar da ƙura a faɗin ƙasar. Babban kotun da ke Accra, babban birnin ƙasar, ta samu mutane 12 da laifin kisa da haɗin baki wajen yin kisa da kuma taimakawa a yin kisa. Sun haɗa da wani ɗan siyasa wanda ake zargi da tattara jama'a domin kai wa sojan hari a lokacin da yake motsa jiki. Biyu daga cikin waɗanda ake zargi kuma an wanke su bayan da kotu ta gano ba su da laifi. Sojan mai shekara 32 yana aiki a yankin Denkyira Obuasi da ke tsakiyar ƙasar lokacin da mutanen suka far masa saboda zargin cewa ɗan fashi da makami ne. Yana daga sojojin da aka tura zuwa yankin domin kare wurin haƙar ma'adanai. Kisan sojan dai ya fusata mutane a faɗin ƙasar, kuma bayan faruwar lamarin ne aka kama fiye da mutane 50 da ake zargi, sai dai bayan tantance su an tuhumi mutane 14 a cikinsu. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitan wasu da kuka saurara tun da fari. Kun ji cewa Najeriya ta bayyana damuwarta kan ficewar Mali, Burkina Faso da Nijar daga ƙungiyar ECOWAS. Ma'aikatan CBN guda 1,500 ne za su koma sabon ofishinsu da ke Iko a jihar Legas. Wani ɗan majalisa ya fashe da kuka ana cikin zaman majalisa a jihar Ekiti. Daga ƙetare, wata kotu a Ghana ta yanke wa mutane 12 hukuncin ɗaurin rai da rai bayan da ta same su da laifin kisan wani soja shekaru 7 da suka gabata. Karin maganar mu a yau cewa yake, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran, Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Umar Ishaq Umar da ya sada ni da ku. Ni da na karanto, Basma Abubakar 'Yan Kaba, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.